والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Juma'a 10 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 27 ga watan biyu, miladiya ta haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2026. Ci gaba da bayani da tattaunawa game da abin da ya shahi a bayani ko kuma tarihin mazan jiya, cewa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda a yau insha Allahu ta'ala za mu taya sahabi na takwas daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf bin Abd Auf bin Abdul Harith أسلم قديما قبل أن يدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم دار الأرقم، وهاجر إلى أرض الحبشة الهجرتين. عبد الرحمن بن عوف ya musulunta tun gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wani da aka ce ma Darul Arqam. Haka ma ya yi hijira zuwa Habasha hijira guda biyu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Habasha hijira guda biyu. Duk waɗannan hijirar da aka yi an yi su tare da Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ɗan Auf ya halarci yaƙuƙukan da duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wa thabata ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud, haka ma ya tsaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi yaƙin Uhud. Wa salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khalfahu fi ghazwati Tabuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah bayan Abdurrahman bin Auf lokacin da aka yi yaƙin Tabuka. Wanda ya nuna irin matsayi da daraja da ɗaukaka ta Abdurrahman bin Auf, ya limanci Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi yaƙin Tabuka. Sannan yana ɗaya daga cikin mutanen nan guda 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bishara da aljanna. Wa ahadu sitta, yana ɗaya daga cikin mutanen nan guda shidda ɗan kwamitin shura na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ahadu thamaniya, yana ɗaya daga cikin mutanen nan guda takwas allazina baradu, waɗanda sun kai badaru ilal islam, suka yi rigangantu zuwa shiga musulunci. Ibn Sirin yake cewa Abdurrahman ɗan Auf ya kasance sunan da ake mishi lokacin jahiliya ana ambaton shi da mi Abdul Ka'aba. Fasammahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya canza mai wannan sunan daga Abdul Ka'aba, Annabi ya mayar da shi Abdurrahman. Abdurrahman bin Auf yana da matsayi. Hadithin Ummi Salama take cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce matan shi, gaban matan shi Annabi yake cewa: Allahumma asqi Abdurrahman bin Auf min salsabilil janna. Ya Allah, ka shayar da Abdurrahman ɗan Auf daga salsabil na aljanna. Su ne ƙoramun da suke gudana a cikin aljanna. Wannan hadithin ya tabbatar mana cewa Abdurrahman bin Auf ɗan aljanna ne. Bayan ya shiga aljanna kuma Annabi ya roƙi Allah cewa ga ƙohohi kuma hanyoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son Allah ya shayar da Abdurrahman bin Auf. وعن عبد الرحمن بن عوف أن رسول الله صلى الله عليه وسلم انتهى إليه. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso inda Abdurrahman bin Auf wa huwa yusalli, daidai wannan lokacin Abdurrahman yana sallah. Fa arada an yata'akhkhar, sai ya niyya ya jayo baya lokacin da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa auma ilaihi, sai Annabi ya nuni zuwa gare shi, an makanaka, cewa tsaya wurinka. Fa salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi salati Abdurrahman, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi Abdurrahman sallah. Hadisi na gaba wanda ke ɗauke da bayani akan falala ta Abdurrahman ɗan Auf shine hadisin Busra bintu Safwan.
Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam sa'alaha, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Busra cewa man yakhtub Ummu Kulthum, wane ne ya nemi auren Ummu Kulthum bintu Uqba? Qalat, sai Busra take cewa fulanun wa fulanun, wani da wani. Wa Abdurrahman bin Auf, tace da Abdurrahman dan Auf. Tana faɗin shi faƙala, sai annabi yake cewa an kihu, ku auren ma Abdurrahman dan Auf, fa innahu min khiyaril muslimin, domin daga cikin musulmi yana daga cikin waɗanda suke zaɓaɓɓi mafifita. Wa min khiyarihim, yana daga cikin waɗanda sun kai kowa daga cikin musulmi, dan haka ku ba shi aure. Wannan hadisin yana nuna matsayi na Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman bin Auf mutum ne wanda yake mai yawan ciyarwa wajen ɗaukar kalmar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin Abi Huraira, annabi ya ce khiyarukum khiyarukum linisa'i, mafificinku shine wanda ya kyautata matana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda ya kowa daga cikin al'umma kamar wanda ya kyautata matan annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa awsa lahunna Abdurrahman bi hadiqatin, nan take Abdurrahman yana jin wannan sai ya wasiya ga matan annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a ba su wata gona tashi, qawwimat bi 400,000, wanda an kimanta ta da cewa za ta kai dinari 400,000, wanda shi a kimarta, wanda ga kiyasin yanzu ga naira kama a ce miliyan 216, shi an misalin kuɗin wannan gonar. Abdurrahman bin Auf ya ba da kyautarta ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A hadithin Abi Qatada ya nemi muna bayani game da sanadi na sabkar wannan ayar, allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat wallazina la yajiduna illa juhudahum. Qatada yake cewa wannan ayar sababin sabkarta cewa tasaddaqa Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman da Auf yayi sadaka bi shatari malihi, da rabin dukiyar shi, wanda wannan kimar ta 4000 dinar, shine dinari 400. Faqala nasun minal munafiqin, sai aka samu wasu daga cikin munafikai suka ce inna Abdurrahman, lalle Abdurrahman la azimur riya'i, yayi wannan aikin ne don riya, don a gani. Nan take sai ga wannan Allah ya sabkar da wannan ayar cewa waɗanda suke zumɗan masu sadaka ta nafila daga cikin masu imani, waɗanda sun ka gwargwadon irin abin da sun ka kawo su ne musu izgili, sakhirallahu minhum, Allah zai mayar da wannan sakamakon izgilin gare su, sannan kuma suna da zama mai raɗaɗi. Kaga wannan Allah ya tabbatar da cewa Abdurrahman bin Auf ya ci wa yadda wannan dukiyar ne kawai don neman yardar shi. Abdurrahman bin Auf mutum ne wanda yake mai tsananin tsoro da kuka lokacin da Allah ya bashi duniya. Ba ire-iren mu ba ne da duniya ta buɗo mana, Allah ya shinhiɗa mana duniya, muna farin ciki da jin daɗi. Da shi Abdurrahman bin Auf lokacin da Allah ya buɗo mishi duniya, dukiya ta samu, shiga cikin jin tsoron Allah ya kama kuka. Sa'ad bin Ibrahim yake babu labari daga baban shi cewa anna Abdurrahman bin Auf radiyallahu an, Abdurrahman dan Auf Allah ya yarda da shi, utiya bi ta'amin, an zo mishi da abinci, wa kana sa'iman, daidai wannan lokacin yana da azumi. Faqala, sai Abdurrahman dan Auf yake cewa qutila Mus'ab bin Umair, an kashe Mus'ab dan Umair radiyallahu an, ya ce wa huwa khairun minni, kuwa Mus'ab bin Umair ya hini. Amma duk da haka kufina fi burdatin, ai mai likawani ne da wani bargo, in ghutiya ra'suhu, duk lokacin da an ka ruhe kan shi, badat rijlahu, sai kahu ne su bayyana. Cewa irin jihadin da ya yi a wajen ɗora kalmar Allah, gashi an kashe shi ya yi shahada, amma babu abin da za a yi mai likafani isasshe, abin da aka gare shi bargo.
In an ka ruhe kan shi, ƙafafu su bayyana. Wa in ghuttiya rijlahu, in an ka lulluɓe ƙafafu kuma, bada zahara ra'asi, sai kai ne shi bayyana. Ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a ruhe mi, a ruhe kan shi. Aka ruhe kai, ya zamanto ƙahon suna ga hili. Yake cewa wa qutila Hamza, an kashe Hamza radiyallahu anhu, wa huwa khairun minni, ya ce kuma wallahi Hamza ya hini, shi ma ya bar duniya. Yace thumma busita lana min ad-dunya ma busita, yanzu kuma gashi an buɗa mana duniya irin yadda aka buɗo mana ita. A wata rawa yake cewa u'tina min ad-dunya, an ba mu duniya abin da an ka ba mu. Yace wa qad khashina, haqiqa muna jin tsoron an takuna hasanatuna, kada ya zamanto kyakkyawan ayyukan da muka yi ma Allah ne, qad ujjilat lana, an kai gaugawa biyan mutum da nan duniya. Thumma ja'ala yabki hatta taraka at'am, ya hoshe da kuka ya cin wannan abincin, saboda mai jin tsoro da taka tsantsan da duniya, cewa kada ya zamanto ayyukan da ya kyakkyawa ne Allah ya biya shi tun a nan duniya, kenan a lahira ba zai samu wani sakamako ba. Abdurrahman ɗan Auf mutum ne wanda yake mai yawan kamewa daga roƙo, baya roƙo, wanda roƙo ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa almas'alatu kaddun, shi roƙo wata alama ce wanda mutum yake makan shi alama da ita. Da haka Annabi yake cewa duk wanda ya kasance ɗabi'ar shi roƙo ne, to zai tashi ranar tashin alƙiyama babu wani yanki na nama ga fuskar shi. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Annabi yake cewa man fataha ba mas'alatin, duk wanda ya buɗe ƙofa ta roƙo, to Allah zai buɗe mai ƙofa ta talauci. Da haka Abdurrahman ɗan Auf ya zamanto mutum ne wanda yake mai kamewa daga roƙo. Abdurrahman bin Auf yake cewa lamma qadimna al-madinata, lokacin da muka iso Madina, akha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baini wa baina Sa'ad bin Rabi'. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa yan uwantaka tsakanin da ni da Sa'ad bin Rabi'a. Idan ba manta ba, waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa yan uwantaka tsakaninsu da mutanen Madina. Daidai wannan lokacin shi Abdurrahman bin Auf an haɗa shi da Sa'ad bin Rabi'. Faƙala Sa'ad bin Rabi', sai Sa'ad ɗan Rabi' yake cewa inni aktharul ansari malan. Yake ce ma Abdurrahman bin Auf, ka ganni nan a cikin mutanen Madina na kowa tarin dukiya. Da haka zan raba dukiya ta biyu, in ɗauki rabi in baka rabi. Wanzur, sannan kuma ka tsaya ka duba wace ta daga cikin mata na kake so in sake ta idan ta cika idda ka aura. Faƙala lahu Abdurrahman, sai Abdurrahman yake ce mishi la hajata li fi zalik, ban da buƙata game da haka, ban buƙatar ka raba dukiyarka biyu ka bar rabi, haka ban buƙatar ka saki wata daga cikin matanka ta cika idda in aura. Wannan ɗabi'a ce ta mutanen Madina, wallazina tabawwa'u ad-dar wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Amma Abdurrahman bin Auf ya ƙi karɓar wannan bayanin da Sa'ad bin Rabi ya yi mai na ya bashi rabin dukiya. Sai Abdurrahman yake cewa hal min suqin fihi tijara, akwai kasuwar da ake tahiya a yi kasuwanci a nema kuɗi? Qala, sai Sa'ad bin Rabi yake cewa suqu Qainuqa, akwai kasuwar Qainuqa. Faqada ilaihi Abdurrahman, Abdurrahman sai ya sabko ya tahi wannan kasuwar, ya sayo caku da kuma mai, ya siye suwa, ya koma ya sayo ya siye suwa. Fama labitha, kai Abdurrahman bin Auf bai zauna ba, an ja'a Abdurrahman alaihi athar safara, sai gashi akwan a tashi akwan a tashi Abdurrahman ya zo da alama yana kamshin turare.
Ko kuma atharu safara, kama a ce ka ɗaura ma gemenka lalle. Yana zakuwa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi: tazawwajta, halan aure kai? Qala na'am, ya ce ya manzo Allah, lalle aure ni, na auri wata mata daga cikin mutanen Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi addu'a. Annabi yake cewa: aulim walau bishati, je ka yi walima ko da da akuya ne. Qultu, Allah yake cewa ni ce, wa hakaza jama'a ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam bayna ad-dunya wal akhirah. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tara duniya da lahira. Ana sun nemi duniya, sannan kuma sun nemi mi? Sun nemi lahira. Fa malaku daraini, sai suka mallaki gidaje guda biyu. Sun mallaki duniya, sannan kuma sun mallaki mi? Lahira. Da sun ka nemi duniyar suka samu, sai suka nemi lahira da ita duniya. Da haka sai Allah ya mallaka musu duniya, ya mallaka musu mi? Ya mallaka musu lahira. Innal ladhina ashu, wallahi ke cewa za ka ga waɗanda ke rayuwa fi hadhihi alhayat, a wannan rayuwar tamu, kusala, za ga su cikin kasala, kowannen su kasala kawai. Makin ya tashi ya zara damtse wajen neman duniyar, bayan ya samu duniyar ya nemi lahira da ita, sai ga mutanen suna cikin kasala, ba su nemi duniyar ba, haka ba su nemi lahirar ba. Inna ashaban nabi sallallahu alaihi wasallam, su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aiki suka ta suka yi tukuru a wannan rayuwar tasu ta duniya, suka nemi, suka tsaya akan abin da yake shine gaskiya, suka aikata ayyuka na alkhairi. Da haka sai Allah madaukakin sarki ya ba su mi? Ya ba su lahira. Wa kullu qatra, dukkanin wani zuwa da mutum ya yi a wajen jihadi, a wajen ɗora kalmar Allah, tudawa fil mawazinil mar'i, za a ɗora shi a sikelin awon ayyukan da mutum ya aikata na ƙwarai. Da haka Abdurrahman bin Auf mutum ne wanda yake ya tara dukiya, bayan ya tara dukiya kuma ya ciyar da wannan dukiyar fi sabilillah, a wajen ɗora kalmar Allah. Mutum ne wanda ke mai taka tsantsan da tsoron duniya. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shiga cikin tashin hankali lokacin da Abdurrahman bin Auf zai barin duniya. Sun shiga cikin tashin hankali. Ibrahim bin Sa'ad yake cewa daga baban shi, daga kakan shi, ce sami'a Aliyan, ya ji Ali yana cewa lokacin da Abdurrahman ɗan Auf ya bar duniya, yake cewa Abdurrahman ɗan Auf ya riga ya mi ya tafi. Ya ce haƙiƙa ya rizku sahuhuwan waɗanda sun gabace shi, ya yi sa'a, ya dace. Sa'ad bin Ibrahim daga baban shi yake cewa ra'aitu Sa'adan, na ga Sa'ad lokacin da aka zo wajen janaza ta Abdurrahman dan Auf, wa huwa bayna yadayi sarir, yana gaban gado ko kuma makara da aka ɗauko Abdurrahman bin Auf, wa huwa yaqulu, yana cewa wajaba lahu, ya kaina. Wana yake ya shiga cikin mi damuwa da tashin hankali wanda hatta sabba mu ciwon kai. Abdurrahman bin Auf ya rayu rawar take mujahidan bi malihi, ya yi jihadi da dukiyar shi, wa saifihi, ya yi jihadi da takobin shi, fi sabilillah, a wajen ɗora kalmar Allah. Dan haka ya huta. Wa indal mamati, haka ma a wajen mutuwa ya huta. Ibrahim bin Abdurrahman yake cewa ghushiya ala Abdurrahman bin Auf, an sumar da Abdurrahman ɗan Auf a rashin lafiyar shi, hatta zannu, sai da sun kai zaton annahu qad fadat nafsu, haƙiƙa rayuwa ce ta ƙare. Hatta qamu min indihi, suka tashi daga wajen shi suna cikin damuwa. Fa afaqa, Can sai ga Abdurrahman ya halka, yukabbir, yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Fa kabbara ahlul baiti, mutanen gidan gaba ɗaya kowa ɗauki kabbara. Thumma qala lahum, sannan sai Abdurrahman bin Auf yake ce musu: gushiya alayya anifan, shin ɗazu su madani ne aka yi? Qalu na'am, suka ce i. Qala, ya ce sun yi gaskiya, ya ce sun yi gaskiya. In talaqa bi rajulani, ya ce akwai wasu mutane guda biyu da suka tafi da ni lokacin da aka sumar da ni. Fihi ma shiddatun wa fadada, faqala intaliq nuhakimuka ila al-aziz al-amin. Suka ce tashi mu tai da kai, mu kai ka zuwa ga wanda yake mai hikima, wanda zai ma hukunci, kuma wanda zai ma hukunci al-aziz mabuwayi ne, al-amin wanda yake amintacce. Fantalaqna, ya ce sai muka tahi, hatta laqina rajulan, sai da muka haɗu da wani mutum. Qala, sai ce aina tadhhabani bi hadha, ina za ku tahiya da wannan da kuka ɗauko? Qala, suka ce za mu kai shi zuwa ga mai hukunci ne wanda yake al-aziz al-amin. Fa qala, sai shi wannan mutum yake ce musu irji'a, ku koma da shi. Fa innahu min alladhina kataba Allahu lahumus sa'adatu wal maghfira, cewa yana daga cikin waɗanda Allah ya rubuta ma cewa za su samu tsira a duniya, za su samu tsira a lahira, wal maghfira, suna cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta ma, wa hum fi butuni ummahatihim, suna cikin cikunan iyayensu. Wannan Abdurrahman bin Auf, bayan an sumar da shi, a cikin wannan sumar, gabanin Allah ya sake mai kayar da shi ya tashi, ga abin da Allah ya faɗa mai a cikin wannan sumar ta harshen mala'iku, cewa yana daga cikin waɗanda za su samu tsira. Allah ya ce wa amman ladina su'idu fa fil jannati khalidina fiha, su kuma waɗanda suka samu tsira, fa fil jannati, ‘yan aljanna ne, khalidina fiha, kuma za su dawwama a cikin aljanna, wal maghfira, kuma suna cikin waɗanda Allah ya gafarta musu, wa hum fi butuni ummahatihim, tun suna cikin cikunan mahaifiyarsu. Wa innahu sayamti'u bihi bi nurin ila ma sha Allah, ya ce lalle shi ku dawo da shi, sayamta, zai ɗan ji daɗi, bi nurihi, da haske ne, ila ma sha Allah, zuwa lokacin da Allah ya so. Da haka yanzu ma ce yayi, lokacin mutuwar shi bai yi ba. Fa'asha ba'da zalika shahran, bayan wannan sumar da ya rayu wata ɗaya, Allah ya karɓi rayuwar shi. Nan an tabbata mana cewa kenan Abdurrahman ɗan Auf ɗan ina ne? Ɗan aljanna ne. Allah ya gafarta mishi tun yana cikin cikin mahaifiyar shi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abdurrahman bin Auf fil janna, cewa yana a cikin aljanna. Har Annabi yake cewa Allah ya shayar da shi min salsabilin fil jannati, saboda dama tabbas Abdurrahman ɗan Auf ne, ɗan Auf ɗan aljanna ne. Haka yake tabbaci ta hanyar faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tuwaffiya radiyallahu anhu, an karɓi rayuwar Abdurrahman ɗan Auf daidai wannan lokacin yana da shekaru 75 a duniya. Wa salla alaihi Uthman, Uthman shi ya mishi sallar gawa, radiyallahu anhu, radiyallahu anil jami'i. Allah madaukakin sarki ya yarda da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Wannan shine takaitaccen bayani game da abin da ya shafi wannan sahabi namu na takwas daga cikin sahabban Annabi waɗanda aka bishara da aljanna, shine Abdurrahman ɗan Auf. Da fata Allah ya ƙara sanya mana son sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zakatanmu. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.